Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Tun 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 a fari nake nazarin so, na gane cewa da ke na yi dace. Zo ki faɗa mini sirrin so, zuci ta shaidan da kin iya zance.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Nayi Dace, wallafar Maryam Aminu. Kallon ƙofar gidan nake yi, wani ɓangare na zuciyata na son ganin Sale, wani iri na ja raina da ban same shi ba. Kar ki damu, gobe ma zai dawo, Ali ya faɗa tare da fita daga motar. Wannan yaron da alamu duka yake so, saboda ya fiye shiga rayuwata. Waya muka yi da mama, ta sanar da ni cewa sai bayan kwana 2 za ta dawo. Na ji daɗin ƙarin kwanakin nasu domin zaman gidan anti yana min daɗi sosai. Sannan kuma sati 2 Sarauda za su yi kafin su koma. Bayan mun huta suka ciro kayansu da suka zo da su za su kai ɗinki. Tagumi na ce, ni ma da a ce zan iya ɗebo kayana, ai da na kai su ɗinki tare da naku. Tunani ne ya faɗo min akan na kira Sultana. Bayan na kira ta ce, sai yau kika tuna da mu ko Bilki? Wallahi baki riƙe amana ba Bilki. Ai ko lafiyar yarinyar ki ma kya kira ki ji. Shiru na yi na ɗan lokaci tare da jin rashin daɗi na kiran Sultana da ban yi ba. Turanar da na mai da Huda ban sake kiranta ba, ita ma bata sake kira na ba. Ko babu aure tsakanina da Sale, ya dace na yi zumunci da Sultana domin mutumci har ta fi Sale a wurina, domin ta tsaya min fiye da yadda ya tsaya min. Na ce ki yi haƙuri Sultana, abubuwa ne suka yi min yawa wallahi. Sannan kuma ba na son dukan wani abu da zai shafi Sale, amma yanzu insha Allahu za mu yi zumunci, alfarma nake so daga gare ki. Ta ce, wace irin alfarma kuma Bilki? Na ce, dan Allah gidana. Wani bambara kwai na ji da na ce gidana, amma na ƙarasa magana ta na ce, kin ga har yanzu ba a zo an fara kwasar kayana ba, dan Allah so nake ki shiga, akwai kayana da ban ɗinka ba da suke cikin akwati, dan Allah ki kawo min su. Oke, gida za a kawo miki su? Tunani na yi sanin na ce a'a bana gida, amma yauwa shikenan ma ki ba wa Sale kawai ya kawo min, ya san inda nake. Dariya ta ita ce, kai masha Allahu, Allah ya sa a jo ne a haka. Na ce haba Sultana, kya min wannan fatan? Ai ni da sake zama da Hajiya har abada. Ko a lahira ba na so na tsaya kusa da haularta. Sultana ta ce ba kya so ba wallahi, yanzu ma tana nan tana haɗa kayan auren. Shiru ta yi ba tare ta ƙarasa ba. Kayan auren wa ake haɗawa Sultana? Shiru ta yi, na ce Maman Didat. Ta ce ki yi haƙuri, wallahi ban san ƙaiƙayin bakin da ya sa ni faɗa miki ba. Kayan auren Sale take haɗawa. Shi ma hira na ji suna yi da Sale yana neman shawararsa. Wai ta ce ba zai dawo da ke ba sai ya auri wata matar, ita ma matar sai ta yi ciki tukunna. Ki yi haƙuri dan Allah Bilkisu. Dariya na yi, dariya kuma sosai. Hankalin Sarauda duk yana kaina har da Antuma. Sai da na gama dariya ta sana na ce, lallai Sale namijin duniya ne, shi kuma ya amince ko? Ta ce to Bilkisu yaya zai yi? Ina ga ya gano duk abubuwan da suka faru sharrin su ne. Ya ce zai maido ki, shine fa ta kafa masa wannan sharaɗin, kuma kin san babu yadda zai yi, wallahi yana son ya dawo da ke sosai, shi yasa ma ya amince. Murmushi na yi ina lissafa maganar, saboda ni bani da zuciya na zan zauna jiran har yayi aure, yayi ta kwanciya da matar har sai ta yi ciki. To ciki abin Allah, akwai wanda ya isa ya kawo shi lokacin da bai yi ba? Wato duk sai an yi wannan budirin sannan a dawo ga Bilkisu wadda ta yarda zuciyarta dangin mijinta suka take da takalman su ko a ce na koma kuma na koma. Ina nan a juya ta, ita kuma ta yi ta yin ciki tana haihuwa, domin ko shi inda ya fara samun ‘ya'ya na san dole soyayya ta sai ta canja a wurinsa. To kin haifa ma miji ya raba san da yake miki ya maida kan abin da kika haifa, ballantana kuma a ce ke din ba za ki haifa ba. Da alamu dai zamana da Sale har abada dole ne na fuskance shi mu yi magana, kowa ya kama gabansa. Sultana, bakin alƙalami ai ya riga da ya bushe. Idan kika yi tunani a abin da Hajiya ta tsara, kawai plan ne don a wulaƙanta ni har ƙarshen rayuwata. Kina tunanin idan ya fara samun haihuwa zai kashe min miliyan 4 domin na haifa masa ɗa ɗaya tal bayan yana samun sa a kyauta? Na gama fahimtar plan ɗin Hajiya, da alamu dai ni da Sale sai dai a ba da labari. Muryar ta gaba ɗaya ta canja kamar za ta yi kuka ta ce, Bilkisu dan Allah ki taimaka masa, wallahi Sale yana buƙatar ki fiye da yadda kike tunani, kuma yana son ki sosai. Baki ga yadda ya lalace ba a tafiyar nan taki. Ni kaina wahala nake sha saboda rashin ki a gidan nan, ga Huda ga Ahmad, wata ran ma rasa yadda zan yi da su nake yi, sai dai na sa su a gaba kawai na zuba tagumi.
Ni abin da nace yayi shine ya mai da ke ko wani wurin ne ya kai ki ya ajiye kafin iddar ki ta ƙare. Idan ya so ko me za a yi dai kina matsayin matarsa. Dariya nai nace, Sultana, yau na fita daga idda ai, na tashi daga matar Sale na zama matar. Kafin na ƙarasa a Rauda ta ce, Yaya Ali. Rankwashinta nai nace, na zama matar mai rabo, sai dai ya shiga jerin zawarawa na. Da alamu kuka ta fara yi saboda yadda muryarta ta sauya. A hankali ta ce, shikenan Bilkisu, ba zan sake ganin ki ba. Nace za ki ganni mana Sultana, za mu dinga zumunci duk da ba zan iya zuwa inda kike ba, sai dai ki dinga haƙuri kina zuwa inda nake. Sultana ta ce, duk da haka zumuncin mu ba zai kai yadda nake so ba. Dan Allah Bilkisu, ko Huda ki karɓa, na san cewa muna nan a yan uwa. Sultana, ina kewar Huda sosai wallahi, amma a yanzu ne lokacin da ya kamata Huda ta zauna da ke. Dama auren Sale ne ya sanya kika bani ita, yanzu babu wata dangantaka tsakanina da ku. Rikon Huda zai zamar min damuwa, musamman da Sajiya ba sa so. Zan dinga ganin ta akai akai kin ji? Na gode da kulawar ku Sultana, ke ce kadai farin cikin da ba zan manta da shi ba a zamana da na yi a gidanku. Kuka take yi a yanzu sosai har ta sanya na hawaye nima. Cikin kuka ta ce, na daɗe ina kishi da ke Bilkisu, na daɗe ina sha'awar zaman da kike yi da Sale. Idan na zauna sai na yi ta tunanin me yasa ni da Usman ba ma yin wannan zaman. Soyayyar ku nake kwaikwaya Bilkisu har na kware nima. Yanzu duka wannan zaman da kuka yi har kin manta da su? Murmushi ne nace, Sultana, abu mara daɗi ɗaya yana kore duk wani daɗi da ka ji a duniya. Ban manta da su ba, amma bana tuna lokutan nan kamar yadda nake tuna ranakuna na ƙarshe a gidan Sale. Amma wata rana sai labari, ki shafa min kan Huda kin ji? Ban jira me za ta ce ba, na katse kiran tare da share hawaye na. Duk jikinsu yayi sanyi banda mutum ɗaya. Dawaye hannun kujerar da nake kai ya ce, yanzu Salele yana number 1 a cikin zawarawanki. Don Allah ni ma ki sanya na a cikin na biyu kin ji? Galla masa harara na yi, ya ɗaga gira tare da cewa, I'm serious, zan kara da shi na ga a cikin mu wane ne zai ci wannan game ɗin. Ya Ali, yanzu anti B ɗin ce game? Rauda ta faɗa haka tana kallon yadda na ji babu daɗi da ya kira ni da game. Murmushi ya ce, ƙwarai kuwa, duk macen da ta yi aure ta fito ta zama game a wurin mazaje, musamman ma mata irin su Sweet Bee. Tamkar gwal ne mutum ya yi amfani da shi ya yar. Aka dasa shi a tsakiyar ruwa, kowa yana kallon sa, kuma wannan gold ɗin na attracting attention na dukkan wanda ya wuce. Sai dai a ƙarshe an san dole mutum ɗaya ne zai zama mamallakinsa. Mai shi ba zai gane tsadarsa da kyawunsa ba sai ya ga yadda mutane ke rababin ɗaukarsa. Wannan shi yake mai da shi game. Wa za ka kayar, wa kuma zai kada kai? Ke bari ki ji, kin san cewa bazawara ta fi budurwa farin jini kuwa? Domin har wani shining take yi. Duka muka kai masa da ni da Rauda. Dariya yayi sosai ya ce, oh my God, ashe gidan zawarawan nake. Ni dai Sweet Bee, dan Allah ki saka ni a list kin ji? Tashi nai na ce, ai ba ni zan sanya ka a list ba, kai za ka yi proving kanka, ka isa shiga list ɗin ma ko kuwa baka isa ba. Ya ce, na miki alkawari, ƙarshe ni zan ɗauki wannan gold ɗin, ba zan yi swimming kamar yadda kowa ke yi ba, zan bi ta sama ne na ɗauke shi kowa yana kallo. Juyawa ne na kalle shi na ce, ai ba ɗaukan gold ɗin ba ne wahalar, zaman gold ɗin a hannunka shine abin da ya fi wuya. Kar ka mai da hankali wajen samun abin da ka ƙwallafa rai, ka fara duba wannan abin ya dace da kai ko kuwa bai dace ba. Idan har ka ɗauki gold ɗin a hanyar ka ta fita kai tuntuɓe da diamond fa, za ka ɗauki diamond ɗin ne ka haɗa shi da gold ɗin, ko kuwa za ka yarda gold ɗin ne saboda diamond ya fi shi daraja? Kuma daga kallon ka na san za ka yi amfani da magana ta ta biyu ne. Ni kaina ban san ma'anar maganar da na yi ba sai da na shiga cikin ɗaki. San ban amincewa Ali ba. Na farko yana da kyau, ba wai mummunan namiji nake so ba, amma maza irin su Ali ba ka da kwanciyar hankali. Namiji ne kamar Balarabe, komai nasa sai ya ɗauki hankalin mace. A fitar da muka yi ina kallon idanuwan mata da dama da ke kansa, amma ko ta kansu baya bi. Sharrin matan zamanin nan, wata da ta ɗora ido a kansa to kin gama yawo. Kuma ni babu aure ma yanzu a gabana. Namiji ya bani lesson ɗin da zan daɗe ban amincewa wani ɗa namijin ba, wanda ka daɗe da shi ma ya maka irin haka, balle kuma wanda ka gani a titi. Tun yana secondary nake hulɗa da Sale, amma yayi min haka, ina ga wanda za mu haɗu a titi. Salar isha na yi kafin na fito na jiyo maganar su. Gaskiya ya Ali baka kyauta ba, Rauda ce ta faɗa hakan cikin ɓacin rai. Ya ce, me na yi? Kai baka san me kai ba? Ta yaya zaka fara wani zancen game a wannan yanayin? Kwana nawa da mutuwar auren nata zaka fara yi mata wasa? Ba san ta kake yi ba, bai kamata ka faɗa abin da ka faɗa ba. Dariya ya ce, ni fa ban ga laifin abin da na faɗa mata ba. Ta ce, wai ta yaya zaka ce baka yi laifi ba? Ita Bilkisu a bar wasa ce a wajenka? Ta yaya zaka fara yi mata haka bayan halin da ta shiga? Ita ba irin waɗannan shashashan 'yan matan da ke bin ka ba ne kana Su. Ka same ta ka bata haƙuri, kar kuma ka sake yi mata magana irin wannan. Idan kana da interest a kanta, ka biyo ta hanyar da ta kamata mana. Ali ya ce, "I mean what I say, Rauda, babu wani haƙuri da zan bata." Alamun fitarsa na ji, na koma na kwanta. Bana so ma na saka Aliyu a lissafi na, domin a gani na shirme kawai yake yi. Buɗe wayata na yi tare da unblocking number Sale. Pictures ɗin da muka yi na fara kallo, na ji sallamar Rauda. Ta ce, "Me kike yi?" Nuna mata pictures ɗin da nake kallo na yi. Ta karɓa tana kallo. Twins ne suka shigo, su ma suka zauna a gefenta. Kallon hotuna suke yi. Wasu su nuna min su ce waye wannan, na faɗa musu, yawancin kuma hotunan duk na Huda ne. Ji na yi na sake missing ɗinta sosai. Rufe ido na ga twins sun yi. Rauda kuma ta juyo min wayar tana dariya. Wani hoto ne nawa da Sale wanda dai ba zan so kowa ya gani ba. Na ce wa Rauda, "Goge shi dan Allah." Amsa min ta yi da to, sannan ta goge. Sai dai kuma irin hotunan ne suka yi ta bayyana kansu. Tun ina cewa ta goge har dai na karɓi wayar tawa na fara goge su da kaina. Duk hotunan akwai abubuwan da suke tuna min. Tun ina goge su babu wani emotion har sai da zuciyata ta fara karaya, hannuna ya gagara danna delete. Fita na ajiye wayar a gefe tare da nufar ban ɗaki, na yi kuka na mai isa ta, sannan na fito. Duk yadda zan yaudari kaina na ce na cire Sale a rayuwata, na san cewa wani gurbi na zuciyata har abada yana tare da Sale. Bayan na je aiki na dawo a gaje, na shawo kwanar gidan anti. Yau mun sha aiki sosai, fata na kawai na samu na huta. Mayafan abaya ta na yafa, kasancewar na fito abokiyar aiki na na sallah da hijabi na, kuma ba zan iya jira ba. Sale na hango a tsaye yana juya key a hannunsa, sai raba idanuwa yake yi. Mamaki na yi ganin Huda a hannunsa. Ya kamata a ce yana wurin aiki yanzu. Me yasa Jabir ya bar shi ya taho? Me ma ya zo ya yi min a nan? Idanunsa na kai na har na yi parking. Duk da na yi farin cikin ganin Huda, amma ban wani nuna ba. Kar ma ya yi tunanin shi nake farin cikin gani. Domin ina ganin sa maganar Sultana ce ta faɗo min ta auren da zai yi. Cikin ƙarfi na daki murfin motar ina kallon idonsa akan motar tawa. Domin ya san ta fi tasa kyau da tsada. Murmushi ne ya bayyana a fuskata jin Huda ta kira ni da mama. Na yi tunanin ta manta na a wannan lokacin da muka ɗauka ba ma tare. Amma abin mamaki ta gane ni. Karɓar ta na yi na rungume ta a ƙirjina. "Motar ki ta yi kyau," ya faɗa yana kallon jikina babu ko kunya. Dogon riga ce a jikina, mayafin ne dai a ƙirjina ya tsaya. Murmushin takaici na ce, "To ba da kuɗin da na sata a gidanka na siya ba, da kuɗina na saya." Yanayinsa ne ya canja, kunya da nadama suka kama shi. Bubu dakatar da shi ne na ce, "Me ya kawo ka? Me kuma ka nema ka rasa da ka zo wajen barauniyar tsohuwar matarka?" Rike makullin hannunsa ya cikin ƙarfi, sai dai bai amsa min ba, ya ce, "Kayanki Sultana ta bani na kawo." Boot ɗin motar ya buɗe, ya janyo akwatina, ajiye shi ya yi a ƙasa. Na ce masa na gode. Har zan juya gida na tuna da Huda da ke hannuna. Haka nan ban so na miƙa masa ita ba. Rike wuya na ta yi tare da ɗaura kanta a kafaɗa ta alamun ba za ta je ba. Na ce, "Ya Allah, Huda dai so take yi ta raɗar da mutumin nan." Sai dai daɗewa ta tare da shi yana nufin dawo da dukkan abubuwan da suka faru a baya, wanda bana son hakan ya faru. Ina jin ɓacin raina yana tasowa, ga gajiya ga yunwa. Na ce, "Huda, ki je wajen uncle kin ji, gobe sai a kawo min keki kwana a wajena." Girgiza kai ta yi ba tare da ta ɗago ta kalle ni ba. Hakan ya bawa Sale damar magana, ya ce, "Bu," ni kuma na yi saurin katse shi da cewa, "Bilkisu dai." Bai san raɗaɗin da yake sakawa a zuciyata ba idan ya ambaci wannan kalmar. Sun koyar da kai yayi sannan ya ci gaba. "Wallahi na gane kuskure na, Bilkisu, kuma na yi nadama sosai. Ban san menene ya faru da ni a wannan lokacin ba da har na aikata hakan. Bilkisu, wallahi na yarda da ke, ke ma kin san haka, amma na san na tafka kuskure mai girma a wurinki. Dan Allah ki daure ki dawo, Bilkisu. Wallahi na miki alƙawari makamancin hakan ba zai sake faruwa ba. Ina buƙatar ki a rayuwata, Bilkisu." Shiru na yi na zuba masa ido. Ban san me zan furta masa ba saboda maganganunsa a wurina zancen banza ne. Tambayoyi da dama sun zo kaina, kamar me yasa yanzu zaka neme ni idan da gaske kana so na? Me yasa ko hanyar Sultana ba za ka ji lafiyata ba? Me yasa a duk danginka babu wanda ya zo ya bani baki akan kayi kuskure? Sai dai waɗannan tambayoyin ina tsoron jin amsar su. Numfashi na ja na ce, "Me kake so yanzu, Sale?" Shiru na 'yan sakanni sannan ya ce, "Ina so ki dawo gare ni, Bilkisu, tunda da aure na akan ki." Dariya ce ta ƙwace min, na ce, "Are you stupid? Wani auren naka ne a kaina?" Zaro ido yayi sannan a hankali ya ce, "Har yanzu wata 3 bai cika ba." Wata dariyar na sake yi na ce, "Idda ba wata 3 bane gare ni, kar ka manta ni ba karamar yarinya ba ce, jini 3 ne kuma na yi na gama." Sosai Sale ya firgita da magana ta. Muryar har rawa take yi ya ce, "Don Allah Bilkisu, ki bani dama ta biyu." Gyara rikon Huda na yi na ce, "Me yasa ma ka sake ni? Me yasa ka wulaƙanta ni, Sale, bayan ka san ban taba son wani namiji a duniya bayan ka ba? Akan ka na san menene so, kuma na yi rashin sa'a na aure ka. Me yasa a lokacin da nake buƙatar ka fahimce ni ka juya min baya? Bayan ka sake ni ka kasa nema na sai da buƙatar ka ta kawo ka gare ni. A danginku Babu wanda ya zo wajena. Ka banzatar da ni na tsawon watanni 2 da satuttuka, sai yanzu rana ɗaya zaka zo ka ce wai na koma? Me yasa kake da son kai ne? Me ya dawo da kai gare ni? Ka gaji da cin abinci ba irin nawa ba? Ko kuwa ka gaji da kwanciya a gado kai kaɗai? Ko kuwa ka kasa handling desire ɗinka kuma ni kaɗai ce option ɗinka? Na san waɗannan su ne dalilanka, ba wai don kana so na ka dawo gare ni ba. Ka dawo ne kawai saboda babu yadda za ka yi ko? Ka ce min ba haka ba ne, Sale. Da alamu maganganu na gaskiya ne, domin Sale ya kasa furta komai, idanuwansa na kallon ƙasa. Ni kaɗai na san raɗaɗin da nake ji a zuciyata. Allah ya sani na so ya ƙaryata magana ta, na so a ce ya furta min ya zo gare ni ne saboda ya gane kuskurensa, saboda ƙaunar da yake min. Ashe kawai ya zo gare ni ne saboda tsabar son kansa. Direhu da na yi na juya, jikina har rawa yake yi saboda ɓacin rai. Hannuna ya riko, na juya na kalle shi. Yanda ya kalle ni na san idanuna sun sauya, domin ya kalle ni ne a tsorace. Bilkisu, wallahi na yi missing ɗinki kuma ina son ki, ba zan iya zama da wata mace bayan ke ba. Maganganunsa tamkar wuƙa nake ji a jikina, musamman da na tuna da maganar Sultana. Murmushi na yi na danne hawayen da ke neman zubowa na ce, matar da zaka aura kuma fa, ita ba zama zaka yi da ita ba? Na san yayi mamakin yadda na san hakan, amma ba abin mamaki ba ne. Girgiza kai yayi ya ce, Bilkisu, na rantse miki da Allah ba ni na nemo Hadiya ba, Hajja ce ta tilasta min sai na aure ta, kuma ta ce min idan ina son na dawo da ke sai na aure ta. A wajena ita ba komai bace, ko na aure ta babu abin da. Daga masa hannu na yi na dakatar da shi na ce, kar ka fara yi min maganar banza a nan wurin, ni ba karamar yarinya bace, kuma ni da kai mun san dalilin mahaifiyarka na aikata hakan. Za ta aura maka macen da take haihuwa, ita ta haihu ni kuma na zama shara. Ko har yanzu kana tunanin irin Bilkisun dace da har zan zauna jiranka na koma a mace ta biyu gidanka? Baka san cewa na san sharaɗin Hajiya akan aure na ba? Sale, ka sani daga lokacin da ka yi aure tunanin dawowa ta ma ya fita a ranka. Wallahi ka ji na rantse ba zan zauna da wata mace ba a matsayin kishiya, ko a gidanka ko ba a gidanka ba, ba zan taɓa zama da kowace mace ba. Ka je ka yi aurenka, Allah ya sanya alkhairi, kuma dan Allah ka ƙyale ni, kar ka ƙara shiga rayuwata, ka ji? Ina juyawa na fara hawaye, ina jin muryar Sale yana kira na, amma na ki juyawa, kaina a ƙasa. Faɗawa na yi jikin wani wanda babu makawa Aliyu ne. Cikin sauri na ja da baya baya, jin ƙirjin mu ya haɗu da juna. Ja da bayan da na yi ya sa na kusa faɗuwa, cikin sauri ya taro ni. Hannunsa ɗaya yana bayana, ɗayan kuma ya riƙo hannuna. Maimakon ya ɗago ni, ina kallon idonsa ya kalli Sale. Wani murmushin mugunta yayi ya sunkuyo da fuskar sa daidaitawa ya ce, kin san idan a fim ne rawa kawai ya kamata mu fara takawa. Ƙoƙari nake kar ya sake ni na faɗi, ƙafata har ta riƙe kasancewar ta gurɗe. Kula yayi da hakan ya gyara min tsayuwata. Sai yanzu damuwa ta bayyana a fuskarsa. Hannu ya saka ya goge hawaye na tare da cewa, are you okay? A zuciyata na ce gaskiya hakan bai kamata ba, duk da shi muharrami na ne amma bai dace yana taɓa ni haka ba. Janyewa na yi daga gare shi na ce I'm fine. Juyawa na yi kaɗan na hango Sale tsaye yana kallon mu. Da a ce kallo yana kisa to da ni da Aliyu mun faɗi matattu saboda irin kallon da Sale yake mana. Ban san lokacin da na kama hannun Aliyu na ja shi zuwa cikin gida ba. Tsayawa muka yi a harabar gidan ya ce, ki bari ki ɗan kintsa kafin ki shiga ciki ko? Gyaɗa masa kai na yi alamar e, murmushi na gani a fuskarsa, amma hankali na na wani wurin daban. Cikin zolaya ya ce, da alamu hannuna yana taimaka miki ki nutsu ko? Cikin sauri na saki hannunsa da na manta ina riƙe da shi. Har ga Allah tunanina na wani wajen. Bana ma jin hannunsa a nawa hannun, amma da ya furta sai da na ji ɗumin hannunsa a cikin hannuna. Tunawa na yi da yadda na faɗa ƙirjinsa, yadda shi bai motsa ba sai ma ni ce na ja da baya. T-shirt ce a jikinsa wanda hakan ya sa. Kai, oh my God, me nake tunani ne haka? Ya kamata a ce ina tunanin abin da ya faru tsakanina da tsohon mijina ne, ba wai yadda na ji a ƙirjin Aliyu ba. Key ɗinki yana cikin motar ki ko? Ya tambaya bayan mun yi mintuna 3 a tsaye. Gyaɗa masa kai na yi alamar e, ya fita ya bar ni a tsaye. Mai gadi ya sanarwa cewa ya buɗe masa gate. Na wanke fuskata sannan na shiga gida. Sai dai kallon da Rauda ta yi min ya sa na san ban wanke kukan nawa da kyau ba. Ɗaki na shiga ta biyo ni. Twins na kan katifar su. Akwatina na buɗe na cire kayan da zan saka. Zama Rauda ta ya gefe na tare da zuge min zip ɗin rigata. A hankali na ce mata na gode. Me ya faru? Ta tambaya bayan na cire rigar ina ƙoƙarin saka mara nauyi. Shiru na ta ce na gane idan ba kya son faɗa min, kawai ina fatan Allah ya sa ba wani abu ba ne mara daɗi. Na ce mata ex ɗina ne ya zo. Ci gaba na yi da faɗa mata dukkan abin da ya faru. Ina gama faɗa mata ta yi hugging ɗina tare da cewa wallahi na ji daɗin hakan da kika yi sosai. Kin tsaya wa 'yancinki. Idan har yana son ki da gaske ba zai taɓa amincewa ya yi auren ba. Idan kuwa ya yi to an fi ƙarfinsa, kuma duk namijin da mata suka fi ƙarfinsa, sorry to say, ko mahaifiyarsa ce akwai babbar matsala. Ballantana a condition ɗinki.
Kawai dai ta ɗauko hanyar wulaƙanta ki ne, ba za ki gane hakan ba sai kin koma gidansa kuma lokacin yayi aure. Idan matar ta samu ciki, a nan ne za ki fara ciwon zuciya. Za a yi ta cewa tana son abu kaza, sai an cinye kuɗinsa ta taske kuma kina zaune. Idan kika yi magana a ce kina baƙin ciki ne dan ke baki haihuwa. Idan ta haihu awa 20 zai dinga yi a wajenta, ke kuma ya dinga yi miki awa 4. Ba zan ce kar ki koma wa tsohon mijinki ba, amma ki nemi zaɓin Allah, dan ni gaskiya nawa tunanin zaman ku ba alkhairi ba ne. Kawai za ki ƙarasa rayuwarki ne cikin baƙin ciki da takura. Rayuwarki za ta ƙare ne a bautawa soyayya da bautar 'ya'yan da ba za su taɓa ɗaukan ki da muhimmanci ba. Numfashi na ja na ce, Rauda, na yarda da maganar ki, ni ma ba wai so nake na koma ba, musamman a yanzu. Abin da na gani shine Sale ya yi haƙuri da ni akan rashin haihuwa. Kina tunanin zan samu mijin da zai aure ni a haka bana haihuwa kuma ya zauna da ni tsakani da Allah ba tare da na fuskanci tsangwama ba? Rauda, wallahi ina matuƙar son haihuwa fiye da tunaninki. Na daɗe ina mafarkin 'ya'yan da zan haifa. Idan na karɓi haihuwar mace, ji nake yi kamar na tura bebin a cikina na haifo shi a matsayin nawa. Tun kafin na yi aure nake son 'ya'ya, yanzu da na san matsayina abin ya tsananta sosai. Gani nake yi Sale da ya fahimci halin da nake ciki shi kaɗai ne zai iya bani abin da nake so ba tare da ya mun gori ba. Ƙare maganar na yi cike da hawaye, sannan na ce a duk lokacin da na yi maganar haihuwa sai na ji zuciyata ta ɗaure. Na daɗe ina pretending everything is alright akan rashin haihuwata, amma wallahi tallahi ba hakan ba ne. Ba na so na yi sabo, amma nakan tsinci kaina ina tambayar kaina me yasa Allah ya jarabce ni da jarrabawar da take da wuyar cinyewa a gare ni. Allah ya raba ni da iyayena tun ina tsimma, ya raba ni da burin duk wata mace wato samun zuri'a, sannan kuma ya raba ni da mijina da nake tunanin shine gatana. Hugging ɗina Rauda ta yi, a yanzu ne hankalin twins ya koma kanmu. Nawal ma share kwalla take yi tana tausaya min. Ban ga laifinta ba domin rayuwata abin tausayi ce. A duk lokacin da na samu farin ciki sai Allah ya ɗauke min shi. Fata na Allah ya musanya min wannan rayuwar da na rasa da wadda ta fita. Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zuciya ta faɗa,
Zuciya ta faɗa,
ke ta